A karon farko, Rahama Sadau ta nemi afuwa da yafiyar al'umma da ma abokan aikinta cikin nadama da takaici har ma da zub da hawaye. A cikin kwanakin nan dai Rahama Sadau ta saki wasu zafafan fotunanta a shafinta na Twitter, inda fotunan suke fidda wani sashi na jikinta da bata rufe ba, kamar gadon bayanta. Wannan yasa take ta samun comment na yabo da kuma na kushe. Cikin rashin sa'a aka samu wani wanda ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙasan foton nata. Nan da nan mutane suka rinka screenshot ɗin wannan mutum maganan magana da mutumin ya yi mata, inda ita kuma Rahama Sadau ɗin bata ce komai ba. Hakan yana da alaƙa da cewar ita bata san ma yayi ba, a cewar ta kenan. Nan da nan social media ya karaɗe da zagi da la'antar Rahama Sadau akan ita ta jawo aka yi wannan cin mutunci ga fiyayyen halitta. Cikin masu zagin haɗa kafatalin kusan dukkanin waɗanda abokan aikinta ne. Abin ya yi tsamari inda Rahama Sadau aka nemi da ta cire wannan foto. Misalin ƙarfe 1:30 na dare, Rahama Sadau ta cire wannan foton tare da neman afuwar mutane a rubuce a shafinta na Twitter. Kana yanzu ma ta sake yin neman afuwar da kuma tuban a bidiyo Instagram a shafinta na Instagram. Ku kalli wannan.